من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai din. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abun da ke cikin littafin na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da umarni ɗin. Abun da ke ciki na hani, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Sati da ya gabata ban samu zuwa ba kuma saboda uzuri na tafiya. So ina mai ba da haƙuri, a yi haƙuri da abubuwan da suka samu. A wani lokaci tafiya takan taso baka shirya mata ba, a wani lokaci kuma yakan taso ba ya fi ƙarfinka. So kula ga wannan sai a yi haƙuri, duk time za ka ga ban zo ba wani uzuri ne wanda yake mai ƙarfi. Kuma kashi 99 cikin 100 za ka samu bana ma cikin Abuja ne. A lokacin Lahadin tayi ina cikin Gombe. So kaga ba zai yi wanda yake Gombe a nan ba. So ina mai ba da uzuri ko? Amma nakan yi duk ƙoƙarin da zan iya tabbatar cewa ranar darasi ɗin ina gari, sai dai in abu ya fi ƙarfi na. So abin da ya fi ƙarfi na kuma sai a mini uzuri akan haka. Mafhum? Tayyib. Karatu na ƙarshe da muka yi sati da ya gabata mun tsaya akan darasi na 81. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 82. Muna cikin babi na 50, shine babu ma ja'a fi hijamati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ke bayani akan yin ƙaho na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Mun yi magana akan hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 5680 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya bayyana cewa Allah ya sanya ashifa, waraka daga cuta, a cikin al'amura guda uku. Daga ciki sai ya ce akwai yin ƙaho. Na yi bayani cewa yin ƙaho da muke magana a ce kalmar ƙaho, saboda a daɗin an saba yin ƙaho ne. Amma a yanzu zamani ya canja, musamman ƙasashen da aka ci gaba irin Saudiya, Za ka ga da wani ɗan gilashi mai kaman kwalba ake yin ƙaho ɗin yanzu, ba irin ƙaho ɗin ba ne. So da haka in mun ce ƙaho, muna ishara ne zuwa ga cewa cire wannan jini a jikin ɗan adam da ake yi don neman waraka daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko ya zama da ƙaho ɗin aka yi ko da wani ƙaho aka yi, matuƙar an cire wannan jini ɗin, to da ikon Allah in na ce ƙaho ina nufin wannan ne. So zai iya ku ba da ƙahon aka cire wannan jini ɗin ba. Mafhum? A tayyib. A sati da ya gabata ko darasi na ƙarshe da muka yi, na yi bayanin wasu fa'idodi da ke cikin yin ƙaho wanda malaman musulunci suka tabbatar da su, cewa idan aka yi ƙaho cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan samu waraka daga waɗannan cututtuka. In mun duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alai, a mujalladi na 4 shafi na 52, ya kawo fa'idodi da yawa da ke bayyana muhimmancin yin ƙaho ga musulmi, na biyu ko ga ɗan adam ma gaba ɗaya. Na biyu, idan muka duba daga cikin malaman zamani, wanda na yi magana mai tsawo akan matsayin likitoci a kai, daga cikin waɗanda suka tabbatar da fa'idan yin ƙaho, su ma sun tabbatar da waɗannan irin fa'idodi daga ciki. Daga cikin fa'idan yin ƙaho a taƙaice, yana maganin circulatory diseases, cututtuka da ke da alaƙa da koda gudanan jini a jikin ɗan adam. Yin ƙaho cikin taimakon Allah yakan magance wannan. Na biyu, bincike ya tabbatar da cewa yin ƙaho yakan taimaka wajen controlling blood pressure, wato jini a ce ko hawan jini ko abin da ya kama da wannan. Yin ƙaho cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan taimaka ya daidaita jinin ɗan adam. Yin ƙaho yana maganin abin da ya shafi kamar cuta na ƙirji, ya zama ƙirjin mutum babu daɗi. Ƙaho yana magance wannan. Yin ƙaho da taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan yi maganin ciwon wuya, kamar pain, mutum ya yawaita jin wuya, a wuyansa na ciwo, ƙaho na magance wannan. Ciwon baya, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magancewa. Yawan ƙaiƙayin ido ko ciwon ido, mutum ya wayi gari idonsa yana yawan ciwo, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Raunin gani na idon mutum, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Ciwon kai, yawan ciwon kai, duka waɗannan sun tabbata cewa ƙaho yana magancewa. Wannan ya sa a hadisai da dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu cewa in dai ana neman waraka, to a yi riko da ababe guda uku. Daga ciki sai ce yin ƙaho, wato cire wannan jini a jikin ɗan adam don samun lafiya. Mafhum? Tayyib. Sannan daga cikin ƙari, yin ƙaho na maganin heart disease, ciwo da ya shafi zuciya. Cikin taimakon Allah yin ƙaho na magance wannan. Ciwo na joints, gaban mutum su ya zama ba su da daɗi ko suna da rauni, yin ƙaho yana magance waɗannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce akwai waraka cikin ababe guda uku. Daga ciki ya ce me? Yin ƙaho. Na biyu akwai kamar shan zuma. Zuma na maganin cututtuka da yawa. Idan mutum ya saba da zuma, zai san shan shuga ko da a ti ne ɓata lokaci ne. In ka saba da shuga ɗin, in ka sa zuman sai ka ji babu daɗi saboda sabo. Amma idan ka jajirce kana shan ti ko abin da ya kama da wannan da zuma, so idan ka saba, ran da aka sa shugan kuma sai ka ji babu daɗi. To shi yasa mu yi ƙoƙari duk abin da sunna ta karantar mu hori kanmu mu saba da shi. Insha Allah ta'ala cikin sabon ibada ne, akwai lada a ciki, yana kusantar da mu zuwa ga Allah, yana maganin cututtuka. Amma an ka sha shuga, babu wani hadisin da ya tabbatar akwai falala a ciki ko akwai ko abin da ya kama da wannan. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai mu dage ya zama muna lazimtan aiki da zuma maimakon shuga. Akwai asar da Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da na ishara zuwa gare shi dazu. Wani mutum a zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana ciwon ciki. In mun duba mujalladi na 4 shafi na 52 da 3 da 4, yana ciwon ciki, sai aka zo aka yi kawo complaint, aka kawo neman waraka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa daga abin da ya dame shi ciwo na ciki, an yi magani, an yi magani, bai samu sauƙi ba, sai ya ce a bashi zuma. Aka je aka bashi zuma ya sha. Suka da suka ce ya sha zuma bai samu waraka ba. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara mar zuma.
Aka ƙara zuma, suka sake da suka ce ya ƙara bai warke bai ce a ƙara masa zuma. Aka ƙara mar zuma, a wata riwaya sau uku, a wata riwaya sau huɗu. Bayan sun sake da suka ce bai warke ba, sai ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Allah ya faɗi gaskiya, amma cikin ɗan uwanku yayi zuki ta malle. Shine cikin ɗan uwanku yayi ƙarya. Kaga sai kara ta magana, bai ce ɗan uwanku makaryaci ba ne, sai ce cikin sa yayi ƙarya. Amma ai cikin ba shi zai ƙarya ba, shi din zai yi. Wanda yake nufin nuna kyautata magana idan mutum zai yi. Magana ɗaya ce, in aka ba wa dattijo faɗe ta sai kaga ta yi ma'ana. In aka ba wa kuma ɗan acaɓa ya faɗa, ba ina magana akan mai sana'a acaɓa ba, ɗan acaɓan magana in ya caɓa dukkan magana sai kaga ba ta da daɗi. Mafhum? Tayyib. Sai aka da aka ce wa mara lafiya, ai ga abin da fiyayyen halitta ya faɗa. Sai ce wallahi tun shan farko cikin ya warke, amma zaƙin ya sa ya ce bai warke ba. So zaƙin da yake ji ne shi yasa ya ce shi bai warke ba, amma tun a karan farko ya warke. To Allah ta'ala ya sa mu wanye.